Dai duk sati kuma muna tattauna da Idris Ɓamɓarewa domin ya gabatar da irin wasannin da za a fafata a ranar Ladi a al'ada. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, barka da shigowa wannan zaure.
Barka da Aliyu Muhammad tare da Musbahu Kano, ina muku barka da warhaka.
To Idris, akwai ajo wanda ka shirya wa Inda ɗan mutan Kaduna da kuma Shagon Mada, wanda za a yi shi ranar Ladi 21 ga watan nan na ɗaya da muke ciki, shekara 2024. To na san a ranar akwai shahararrun wasanni da za a fafata a wannan gidan dambe naka. Kafin ka kai ga wasannin da za a fafata, mene ya ja hankalinka wajen shirya Shagon Mada da shi Indan mutan Kaduna ajo?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, sarkin yaƙin kuma ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya. Abin da ya jawo hankali na sawa Shagon Mada da Inda ajo, na duba zamantakewa wadda muka yi su shekarun baya, sama da shekara 10 ko zuwa 20 da wani abu, wanda muna tare da su, wanda Shagon Mada shahararren ɗan wasa ne a gefen kudu kuma mai tashe ne. Shi ma Inda shahararren ɗan wasa ne a gefen arewa, mai tashe ne, wanda sun yi gwagwarmaya, kuma yanzu alhamdulillahi damben ta zo ta sake su. To dama idan dambe ta zo ta sake mutum, to babu abin da ya kamata a mishi, a tallafa mai, a mai ajo ya samu jari. Idan ya samu jari, sai ya je ya samu dan wani abin yi. Amma mutum kaga ba zai bar dambe haka nan kawai rana ɗaya ka zo ka ce ka bar dambe kuma babu wani aiki da kake yi ba. To sai na ga ya kamata lallai da ma tun da lokaci ya riga ya ƙure, yanzu mun karato azumi, kuma akwai 'yan damben da ya kamata yi musu ajo da yawa a gabana daga nan zuwa azumi. Shi yasa na haɗa shi, na ce to da shi Inda da Shagon Mada a musu ajo, abin da Allah ya ba su su yi haƙuri su raba, kowa ya samu abin da zai ɗan kama sana'a, saboda ita jari ba ta kaɗan, albarkanta ake nema.
To Ɓamɓarewa, ga shi ka shirya musu ajo ranar Ladin nan, kuma ga shahararrun wasanni da za a fafata a wannan Ladi a ajin su Shagon Mada inda shi kuma Indan mutan Kaduna. Wanda wasa da wani wasa ka haɗa a wannan gidan dambe naka, wanda kusan za mu iya cewa al'ada dai kusan damun kana faɗan irin wasan da za a yi idan lokaci ya karatu haka?
Babban dambe dai wanda za a yi shine Bahagon Autan Mamman da shi da wannan yaron da yake Gurmaɗa, me sunan shi nan ma?
Bahagon Alkamsila.
Bahagon Alkansila. Su ne za su yi damben naira ɗaɗɗaya har naira 100,000. Sannan akwai shahararren dambe tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da shi da Autan na Aisha, saboda dama shi damben nan ya daɗe yana damun Bahagon 'Yan Sanda. Kuma Bahagon 'Yan Sanda, in ka kula, tun da ya auren nan damben shi ya canza, kuma da zafin shi ya zo. To ka san kwanaki sun yi dambe da Autan na Aisha, damben naira 100,000. To yanzu fansan ne aka ce ba za a ba da ba sai ranar Lahadi. Shine shi Bahagon 'Yan Sanda yana Bahagon 'Yan Sanda tun da yawan nan auren da zafin shi yake.
Ka san shi
Sannan shi ma Autan na Aisha, tun da ya dawo daga tafiyan nan, ya ce mun ɓamɓarewa ne fa yanzu dama abin da nake gudu a dambe shine faɗuwa, kuma na riga na faɗi. Yanzu dambe fa babu gudu ba ja da baya, ko da wa da wa a haɗa ni babu guduwa. To shi har ma kama Bahagon 'Yan Sandan yake yi, har ya masu ma Allah ya kawo ranar Lahadin nan. Shi Autan na Aisha, shi ma Bahagon 'Yan Sanda ya masu a ce Allah ya kawo ranar Lahadin nan. Sannan akwai dambe tsakanin Garkuwan Kurma da shi da Ushu na Ushun Inda. Kaga shi ma damben tana da kyau sosai. Sannan akwai dambe tsakanin Autan biyar da shi da Ilele. Kaga damben nan shi ma dambe ne mai zafi. Akwai kuma damben ɗan Yalon Tula shi da Garkuwan Yahaya ta rasa. Kuma yanzu ga Gurmaɗa ma, yanzu kusan mota guda suka karo. Yanzu Gurmaɗa dai a gidan nan gaga ba su da adadi. Kudawan ma ga su nan ba su da adadi, ga arewata. Saboda kaga wasanni idan muka ce za mu ci gaba da kirgawa ba iyaka. Kuma duk wanda yake kallon dambe ya san dai duk wani sati wasa daɗa karuwa take a cikin wannan gida. Sai dai mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da abubuwa da suke tafiya da sauransu. Sannan muna ƙara godiya wa 'yan kallo da suke ba mu haɗin kai, suke mana addu'o'i saboda ci gaban wannan wasan, saboda ba dabaran mu ba ne, ba ilimin mu ba ne, ba basiran mu ba ne ba, wannan daga Allah ne. Muna ƙara musu godiya da wanda suke mana addu'o'i da kuma wanda suke tallafawa 'yan dambe da kwabo da sisi da 'yan jarida da makaɗa. Har yau har gobe ina musu godiya, ina kuma musu fatan Allah ya ƙara musu ɗaukaka da ci gaba, saboda shi harkar dambe Musbahu Kano da Aliyu Muhammad, mutum ɗaya bai riƙe dambe. Dole sai ka samu mutanen da suke alheri ma 'yan dambe, ka samu wanda suke alheri ma makaɗa, ka samu wanda suke alheri ma wanda kake tare da su, sai ga abin ya ci gaba. Saboda menene? Idan aka dawo lokacin da ba a musu alherin nan, kowa duk ɗawainiyar shi zai dawo akan ka ne. To sai ga abin pressure ya maka yawa. Saboda harkan dambe harka ce wanda take tana da pressure da yawa, kuma harka ne wanda dole sai da kuɗi. Duk wani wanda zai taso, ɗan rashin lafiya, ɗawainiya, menene, shi dan dambe ma bai ki ba ko me ma ka mishi. To kuma alhamdulillah, muna kara godiya wa Allah, muna jin daɗi da jinjinawa ma mutanen da suke alheri. Gaskiya babu wani abu da za mu gaya musu sai dai mu ce Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara musu ci gaba. Sannan mutane su gane cewa wasan nan tana ƙara ci gaba. Yanzu mutanen da ba ma Hausawa ba sun dawo suna kallon damben, suna shiga. In ka kula wannan satin, da wanda suke Hausawa da wanda ba Hausawa ba duk sun shiga gidan damben, suna biya suna shiga saboda kallon wasan. Saboda menene? Wasan yana nan yana shiga ran mutane, da kuma ku 'yan jarida da kuke yaɗawa da saurarruka. To abin da muke nema shine muna neman kamfanonuka su sa hannu wanda za mu ci gaba da tallata musu, wanda za mu samu su fonso. Idan muka samu su fonso a harkan, shine ci gaban mu.
To Musbahu, ina son kila kamar tambayar da
To a Idris Ɓamɓarewa, da yawa mutane suna ganin a wannan ƙadami da ake ciki, Maraba ita ta karɓi gayya sha aiki a ɓangaren harkar wasan dambe. Yanda za ka ga jama'a ko ina, in aka haska aka ce wa jama'an nan, za a ce gidan Idris Ɓamɓarewa ne. Gidan Idris Ɓamɓarewa ne. A wannan lokaci Idris Ɓamɓarewa, a wannan lokaci Idris Ɓamɓarewa, wannan abu ne wanda ka tanadar wa mutane misali ta ɓangaren tsaro a wannan gida da za a yi wannan wasa da ka zayyana za a yi?
Alhamdulillah, muna tare da ma'aikata kala-kala, daga bijilanti zuwa 'yan sanda zuwa sojoji, muna tare da su kuma muna zaman lafiya da su. Wanda ni saboda tsaron ne ma na sa kaina ne ma na shiga wannan aiki, saboda duk babu wanda zai kare ka sai ka kare kanka. Saboda haka ina da yarana wanda ni ma na sa su a wannan harka ta bijilanti din, kamar mutum 15 zuwa 20, wanda idan mu yi don wannan wurin ya zanna lafiya, saboda zaman lafiyan wurin shine ci gaban wasan. Duk wani abin da zaka samu a harka a rayuwa, in babu zaman lafiya aikin banza ne. Saboda haka a tashi a yi wasa lafiya, a tashi lafiya. Kuma alhamdulillah, yau Musbahu Kano na kai shekara 27 ina wannan harka, kuma ban taɓa samun wani abu na ƙalubale ba. Ni duk ranar Allah game da harkan dambe, kullum basira tana ƙara mu. Duk shekara sai na ga ci gaba da ya kamata in yi saboda ci gaban harkan. So saboda haka kuma in na ga wannan ci gaban sai in ɗauke shi, sai in ga kuma Allah ya taimake ni. Ka san ba mu muke yi ba, Allah yake yi. So kawai addu'a, fata dai muke a ci gaba da taya mu addu'a, da kuma ku 'yan jarida da kuke tallafawa kuna yaɗawa. Kaga wani bai san inda gidan dambe yake ba, saboda ya gani a YouTube, ya gani a TikTok, zai ƙoƙari ya garzayo zuwa wurin. Sannan jama'a ina musu kira, in Allah ya so da za a musu damben da ba a taɓa yin irin shi ba a wannan sati, saboda mun shirya wasanni masu zafi, masu kyau. Akwai na matasa, akwai yara, kuma akwai yaran da suka zo daga Lagos, yara ƙanana matasa wanda suka taso yanzu, wanda za su yi wasa. Ai kaga akwai wani yaro da yake arewa nan yanzu, kaga sai ya dambe biyu, dambe uku. Yara sun taho daga Lagos, ƙananan yara matasa wanda za su fara burge 'yan kallo kafin ma mu zo mu fara damben manya.
To Idris Ɓamɓarewa, da ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe muku da shi shine duk inda ɗan wasa yake daga kudu har arewa gurmaɗa, muna neman shi Maraba ya zo ya nemi na azumi. Duk abin da ya kamata mu maka, in kuɗi kake so za mu baka kuɗi, in kuma za ka zo ka zanna mu yi jinga da kai, in kuma gasa kake so mu sa maka za mu sa maka, saboda azumi ya zo. Yau azumi kwata-kwata saura kwana 40 ne da wani abu, ai kwana 50 ne da wani abu. Saboda haka duk inda ɗan wasa yake ya zo inda zai samu. Kar ka saya ka makale azumi ta zo, ka zo ka makale, ka zo kuma ka ce ai dama can kai an sha da kai. Saboda haka Maraba yanzu duk wanda ya dambe ya san zai samu, duk wanda ya dambe zai samu. Kuma muna kira ga masu yin alherin nan, muna ƙara musu godiya, muna ƙara musu godiya, kuma su ci gaba da tallafa mana suna alheri ma 'yan wasa. Kaga ai in ka kula Ali Muhammad, duk ɗan wasan da ya wasa ana mishi alheri kuma yana samu. To kaga duk wani wanda muke so muna son ci gaban shi. Sannan ɗan Aliyu ma ya kira ni a waya, yana hanya, in Allah ya so yadda. Dama ya je gida ne, ya ce mun dama sati 2 zai yi, zai dawo shi ma wannan sati. Ya ce muna nan tare da shi daga nan har azumi. Saboda haka muna tare da shi. Shi ma Autan Ɗan Bunza Ya ce zai zo wannan sati saboda ajo Inda za a yi. Inda ya gayyaci arewatawa sosai. Shi ma Shagon Mada, kudawa suna nan sun taho, Alhaji Tanko darakta, sa Alhaji Aminu Mai Anguwa sun mai gayyata sosai. To kaga Gurmaɗa kuma uwa uba ne. Gurmaɗa sai in ce ma kaman kusan gidansu ne, dan yanzu Gurmaɗa sun karɓi gidan gaba ɗaya. Saboda a to Gurmaɗa sun mamaye gidan. Dan yanzu kai kanka in ka ce ka faɗi yawan Gurmaɗan nan, ba ka faɗa ba. Saboda in aka zo aka ɗauko mun list aka ce wannan na Gurmaɗa ne, yayi kusa ya ninka na 'yan dabban arewa uku ko biyu. Haka in na duba na kudu. To kaga alhamdulillah, sai mu ce mun gode wa Allah.